Mai albarka. To jama'a, assalamu alaikum. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Adam A Zango, saboda Adam A Zango ya ce al'umma kwana biyun nan an sako shi a gaba. Ya ce duk inda ya shiga kuma duk inda ya ratsa sai ji aibinsa ake faɗa, ba za a faɗa alkhairinsa ba, sai dai a faɗa akasin haka. Ko me yasa aka faɗan hakan oho? Kuma ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Jamila Baba Haidar bisa yadda ta ce dalla dalla dole sai aurenta ya mutu a wurin Zango. Tarƙashi. Ashe Zango da yake cewa ba zai haƙura ba zai maka wannan mutumin kotu, ashe shi ne nan Yahudu wa Jamila kunne tsohuwar matarsa har yasa ta bar gidan aurenta, ashe shi ke yunƙurin aurenta. Tarƙashi. To jama'a, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, kada ku manta dai ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci nan. Abubuwan da Adam A Zango ya fito ya wallafar da shi a cikin wa'annan maganganun, ya ce tabbas abin da Jamila take aikata kuma wani abin haushin ma da take yi da ɗanta. Wannan dalilin ne isa abin da ya ƙara hassala Adam A Zango har cikin zuciyarsa, yake cewa shi bai taɓa ganin mahaukaciyar uwa irin Jamila ba, kuma bai taɓa ganin daƙiƙiyar uwa irin Jamila ba. Turƙa shi. Adam A Zango ya ɗebo ruwan dafa kansa bisa yadda Jamila ta yi masa kaci kuma ta tona masa asiri, ta ce kuma ya iya bakinsa, saboda ta fito ta faɗa masa wasu abubuwa wanda idan ta tona masa asiri a idon duniya, to fa Zango ruwan sha ma ba zai iya sha ba saboda haushi da baƙin ciki. Ka san an ce mutumin da ya san kai san makwancinka, dole ka bi shi a hankali, saboda zai iya maka abin da baka zato ba kuma baka yi tsammani ba. Jamila ta fito ta faɗi wasu abubuwa gaba ga Adam Zango. Hakan ne isa Zango ya yi mata iyaka da faɗin wasu abubuwan da take shirin ƙarasa faɗa, yake cewa kar ta faɗa kuma ta bar zancen a iya nan, saboda faɗin zancen gaba ɗaya na iya ja masa ɓaraka. Ku tsaya ku ji abubuwan da Adam A Zango shi ma ya zo da hujjarsa, ya ce da ruwa da Jamila ya zama masa tilas kuma ya zama masa dole, bisa yadda ika tibis da ana bikinta lokacin zai aure ta sauran sati ɗaya, ya ganta tana shiga banza kuma tana bidiyon banza. Wannan dalilin ne yasa bayan ya aure ta kuma sai ji baya sha'awar zama da ita. Dalilin da yasa iske ta kenan, ba komai ba. Ita kuma ta fito ta tona masa wani asiri, ta ce idan bai manta ba a kwanakin baya yake shirye-shiryen zai aure ta, wani abu ta gan shi da shi kuma wani abu ta ga iyayi da idansa. In ya fito, in ya isa ya fito ya ƙaryata zancen, ko kuma ya ce mata, ko kuma ya ƙaryata ya ce sharri ta masa ba, ko kuma a ce, ko kuma ya ce ba ta gan shi ba. Adam Mai Zango da ya tabbatar da tabbas ba ƙarya ta faɗa ba kuma ya tabbatar da an yakan hakan ne isa ine sulhu da Jamila tsohuwar matar ta, sai ake ce mata ai abin da ya faru ya riga ya faru kuma abin da ya wuce ya riga ya wuce. Take ce masa ka san da hakan, amma kake cewa zaka tona min asiri kuma zaka tona ta na irin duniya. Wannan dalilin ne sa Adam Zango jikinsa ya sanyi kuma jikinsa ya la'asar. Ku za ku ji abubuwan da ya sa Adam Zango ya fito ya faɗa mata hakan. Tabbas Jamila ita ba mutum ne da banza bace ba, sannan kuma Jamila mutum ne arziki ce. Kawai abin da ya ga tana yi da ɗanta wato ko Haidar iya suna wasu abubuwa wanda ba su dace ba a cikin bidiyo, suna rungume-rungume kamar saurayi da budurwa, ko kuma a ce kamar miji da mata. Abin da ƙona wa Adam A Zango rai kenan. Kuma kan ya fara mata wannan challenge ɗin, sai da ya fito ya gaya mata abin da take da Haidar bai dace ba kuma bai kamata ba. Buɗar bakin Jamila, ka san an ce Bahaushe wai doki mai baki ya fi gudu. Ta ce ai ɗanta ne kuma ba ɗansa ba ne ba, duk abin da ta da ɗanta ai babu laifi, ai ba da ɗan wani take amfani da take ba, kuma da ta ce ba da ɗan wani take abubuwan da take ba, duk abin da take da ɗan da ta haifa take, kuma in ba ta da ɗanta wasa ba to da wa za ta yi wasa? Abin da ta faɗa wa Adam A Zango kenan. Ta ce kuma in dai wannan abin ne ya fara gani, saboda ta ce ba za ta fasa wasa da abin da ta haifa ba, ai ɗanta ne kuma ba wani ba ne ba, kuma ba wani ne ba dai ba in ba ɗanta da ta haifa a cikinta ba. Ta ce wasa ma yanzu aka fara, ta ce wasa ma farin girki ya zuba ya gani.